Wai yau ga mai yan guda ɗaya mun zauna mana da aure.
Ina yi bari na bari, kina ji na?
Bari na bari.
Kina ji na?
Ina ji.
Ina yi.
Ina yi bari na bari. To kin ga ya zama gaske ba? Amma dai gaskiya ki ringa mana biyayya, maganar Allah.
To, Baba Umar.
Eh, giya ba mutunci na bane.
Barantana kai da kika samu miji birkitacce.
Wallahi sai kin san.
Ai ko dai ka samu miji birkitacce.
Daidai da ita yake.
Za ki bari ya ƙara aure ko a'a?
Batun auren Idris Mai Wushirya da kuma sahibarsa Basira 'yar guda, wanda kotu ta bada umarnin a ɗaura shi, na ci gaba da ɗaukan hankalin jama'a. Abin da ya fara a matsayin wasa kuma content a social media ya zama gagarumin batu wanda ya ɗauki hankalin Najeriya gaba ɗaya. Domin manya-manyan kafafen yaɗa labarai irin su BBC Hausa, Daily Trust, Vanguard, Premium Times da ma sauran manya-manyan jaridu sun wallafa wannan labari. Ganin yadda wannan labari ya yaɗu sosai ne ma har ya sa ma ɗungurungum ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya kacokam, wato Nigerian Bar Association, ta magantu kan wannan batu, inda ta soki hukuncin da kotun ta ɗauka da ba da umarnin cewa a ɗaura musu aure da sahibar tasa. Tun kafin ƙungiyar lauyoyin ma ta magantu, ɗaiɗaikun mutane na bayyana ra'ayinsu mabambanta akan wannan batu a shafukan sada zumunta. Akwai waɗanda suke ganin ba daidai ba ne kawai don sun yi abu a matsayin content ya zamana an yanke musu hukuncin za a ɗaura musu aure. Wasu kuwa na ganin cewa daidai ne ya kamata, dama abin da ya dace a masa kenan. Kuma bugu da ƙari, ai kotun ma ba wai tilasta musu ta yi akan cewa auren dole za ta musu ba. A'a, shi Mai Wushiryan ne da kansa ya furta cewa ya amince zai aure ta. Ga kuma fassarar cikakken labarin abin da ƙungiyar lauyoyin take cewa, mai taken "Babu wata kotu da za ta tilasta wa mutane biyu yin aure." Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya, wato Nigerian Bar Association, ta soki hukuncin da wata kotun majistare a Kano wadda ta umarci shahararrun 'yan TikTok ɗin nan biyu, Idris Mai Wushirya da kuma Basira 'Yar Guda, da su halatta dangantakarsu ta hanyar aure bayan wata shari'a da ta shafi wasu bidiyoyi da suka wallafa a shafukan sada zumunta waɗanda ake zargin cewa sun saɓa da tarbiyya. Kotun dai ta bada wannan umarni ne a ranar Litinin da ta gabata ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wale, bayan yaɗuwar wasu fayafayen bidiyo waɗanda Idris Mai Wushirya ɗin da kuma 'Yar Guda suka nuna suna soyayya, wadda wannan nuni da suka yi a cewar hukumar tace fina-finai ta Kano wanda ta damƙe su cewa abu ne wanda bai dace ba. A cikin hukuncin nata, kotun ta ba da umarni wa hukumar Hisba ta jihar Kano da ta je ta yi azama ta shirya wannan gagarumin aure tsakanin Mai Wushirya da kuma 'Yar Guda, tare da gargaɗin cewa rashin bin wannan umarni cikin wa'adin kwanaki 60 da aka ƙayyade zai zama raini ga kotu. Haka kuma kotun ta umarci shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ya sa ido kan tabbatar da aiwatar da wannan umarni. To amma da yake mai da martani kan wannan al'amari, shugaban ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa, Nigerian Bar Association, mai suna Afam Osigwe, a cikin wata sanarwa ya bayyana hukuncin a matsayin fassarar da ya saɓa da kundin tsarin mulkin Najeriya kuma ya take hakkin bil'adama. Ya kuma jaddada cewa babu wata kotu da ke da ikon tilasta ma wani mutum ya auri wata, ko kuma mutane biyu su auri juna don dole. Yana mai cewa wannan hukunci ba shi da wata hujja a dokar Najeriya. Osigwe ya buƙaci a soke wannan umarni cikin gaggawa tare da kira ga hukumomin shari'a da su ɗauki matakin da suka dace domin hana irin wannan umarni da ya saɓa wa kundin tsarin mulki a nan gaba. Osigwe ya ci gaba da cewa shi fa aure asalinsa wani haɗin kai ne tsakanin manya waɗanda suka mallaki hankalin kansu guda biyu, wanda suka amince da juna cikin soyayya cewa za su auri juna. Ya ce ba za a taɓa iya tilasta shi a matsayin hukunci ko kuma gyaran hali ba. Ya ce babu wata kotu a Najeriya da take da wannan iko. Ƙungiyar lauyoyin ta Najeriya ta ci gaba da cewa irin wannan wuce gona da iri a ɓangaren shari'a ba kawai yana tauye 'yancin mutane ba ne, a'a, har ma yana sanya shakku da amincewar jama'a ga tsarin shari'a. A saboda haka kotuna dole su ci gaba da zama ginshiƙin adalci da kuma kare haƙƙin ɗan adam, ba wuraren tilasta wata ɗabi'a ba.
Don haka muna kira da a sake duba wannan hukunci wadda mai shari'a Halima Wali ta yi cikin gaggawa, tare da buƙatar hukumomin shari'a su ɗauki mataki domin hana irin wannan umarni a nan gaba. Sannan kuma mun umarci kwamitin kula da kare haƙƙin 'yan ƙasa wanda suke cikin ƙungiyar lauyoyi da kuma ƙungiyar lauyoyi mata da su sanya idanu a kan wannan batu domin tabbatar da bin doka da oda. A ƙarshe ƙungiyar lauyoyin ta ƙarƙare da cewa babu wata hukuma ta gwamnati, ciki har da kotu, da take da ikon tilastawa mutum ya auri kowace irin mace kai tsaye ko kuma a fakaice. Wannan kuma da kuke gani sunansa Barista Nura, ya sake bayyana haƙiƙanin abin da ya faru. Bisa ga alama a gabansa aka yanke wannan hukunci.
Saɓanin abin da wasu daga cikin gidajen jaridu suka wallafa da abin da ake ta yaɗawa a social media cewa kotu ta ba da umarni wa hukumar Hizba da ta ɗaura Mai Wushirya aure da 'yar guda ɗaya, wanda dukkanin wanda ya ji wannan zai ga kamar akwai tursasawa a ciki, wanda kuma wannan ba shine hakikanin abin da ya faru ba. Cikin ikon Allah yau ina kotu, akwai kes ɗin da ya kai ni, sai kuma aka kawo Idris Mai Wushirya da shi da 'yar guda ɗaya, kuma aka yi wannan hukuncin a gaban idona. Hakikanin abin da ya faru shine Mai Wushirya da shi da 'yar guda ɗaya an kawo su gaban kotu ne yau domin a karanta musu hukunci sakamakon sun ansa laifinsu a lokacin da aka gurfanar da su. So kafin mai shari'a ta yi hukunci, ta tuntuɓi Mai Wushirya cewar ran da aka gurfanar da shi a gaban kotu ya faɗa wa kotu cewa a shirye yake da ya auri 'yar guda ɗaya, yana santa. So don haka sai kotu ta waiwaye shi akan wannan magana cewa da gaske ne yana son 'yar guda ɗaya har yanzu? Mai Wushirya ya ce haka ne. Har ila yau mai shari'a ta sake tambaye shi har yanzu yana kan bakansa na cewa zai auri 'yar guda ɗaya kamar yadda ya shaida wa kotu a zaman da ya gabata. Mai Wushirya ya tabbatar wa kotu cewa lallai haka ne, sai dai ita 'yar guda ɗaya ta ce ba za ta aure shi ba sai idan yana da gida. Don haka sai kotu ta waiwayi 'yar guda ɗaya, ta tambayi 'yar guda ɗaya akan za ta iya auren Mai Wushirya ko ba ta iya aurensa ba. Ta ce gaskiya ne, ita ta ce ba ta iya auren wanda ba shi da gidan kansa ba. Sai mai shari'a ta ce to ai wannan mai sauƙi ne, idan har 'yar guda ɗaya ta amince za ta auri Idris Mai Wushirya kamar yadda shi ya ce ya yadda zai aure ta, maganar gida da sauran sharuɗa na aure dole dama sai an cika su sannan a ɗaura masa aure. Kawai abin da ake so ta faɗi cewa ta amince tana son shi, za ta aure shi ko ba ta aure shi ba. So a nan sai 'yar guda ɗaya ta shiru bata amsa ba. Mai shari'a ta sake tambayar ta, kina son shi, zaki aure shi ko ba ki aure shi ba? Sai 'yar guda ɗaya da farko ta ce a'a. Har mai shari'a take cewa to ke yanzu kamar wannan ya ce yana son ki, ki ce baki son shi, menene dalilin ki? Aka ɗan yi raha, aka yi dariya. Daga baya dai ita ma 'yar guda ɗaya ta ce ta amince tana son shi, za ta aure shi. Sakamakon wannan ne mai shari'a ta yi hukunci da cewa ta yi niyyar ta musu hukunci na laifin da suka aikata, amma tun da har sun amince za su auri junansu, ta ba da umarnin a ɗauke su a kai su hukumar Hizba a cika dukkanin sharaɗin da ya kamata a kuma ɗaura musu aure. Wanda ma a cikin hukuncin mai shari'a cewa ta yi shugaban hukumar Censor Board, wanda su ne suke tuhumar Mai Wushirya da ita 'yar guda ɗayan, shine ta ba da umarnin ya zo kotu ya ɗauke su ya tafi da su hukumar Hizba. Idan kuma aka je hukumar Hizba ya kasance tsakaninsu sun nuna cewa ba sa buƙatar su yi aure ko kuma sun canja magana akan yadda suka nuna a gaban kotu cewa maganar aure ba sa so su yi, to mai shari'a ta ce a dawo da su a gaban kotu, sai ta yi musu hukuncin da ya kamata a ce ta musu, wanda ta ɗaga musu kafa sakamakon sun yadda kuma sun amince za su yi aure.
Assalamu alaikum. Gani ya kori ji, ga munan a shago, farfajiyar shago na Hajiya 'Yar Umma Gidan Kamshi. Zan yi amfani da wannan dama wajen sanarwa duniya gayyata na taron biki na Mai Wushirya Gindin Gurmi Dodon Mata. Tare da kaduwa da koko in ce wadanniya, wanda ranar idan ya tabbata za ku ji ranar date ɗin. Amma a yanzu muna gayyatar kowa. Yanzu an zo ciniki ne ko in ce sayayya na shirye-shiryen aure na gyaran amarya a shagon 'Yar Umma Collection da ke ƙwaryar garin Kano, a layin Ni'ima dab da Tahir, ƙwaryar garin Kano. Ku haska su ga duniya da farfajiyar cikin shago, ga girma, ga kayan ado, ga kayan hanshi, ga kuma kayan alatu. Ya ka sauke ta.
Ai saboda su zo, ita ma ta kamata ta shiga ta ga Amarya ce, dole sai da ke.
Eh, gaskiya ta taho wa